Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labaran masarautar Kano, irin a kai mari a kai goron da ake a cikin masarautar da kuma irin rigingimun da suke a cikin masarautar da kuma shi kansa gwamnan Kano a dangane da yanayin yadda waɗansu mutanen suke ɗora mai alhakin masarautun na jihar Kano. Su kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da yanayin irin katangwaramar da ake sha a gidan sarautar da kuma yanayin yadda hawan sallah ake gudanar da shi da kuma yanayin yadda aka dakatar da hawan sallar da irin matakin gwamna ya ɗauka a cikin wannan jiha ta Kano a dangane da masarautar da kuma irin hawan da aka dakatar ɗin da kuma irin matakin da su kansu 'yan sanda suka sake ɗauka akan maganar gwamna akan masarautun. Ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Hakika yanzu dai haka masarautun Kano suna cikin wani hali, ko kuma mu ce masarautar Kano tana cikin wani hali, duba da yanayin yadda sarki guda biyu yake a cikin jihar Kano. Wanda kuma a daidai lokacin da ake ganin cewa hawan sallah ba zai yiwu ba, mun jiyo waɗansu dokoki da su kansu jami'an 'yan sandan jihar Kano suka kafa a dangane da hawan da ake yunƙurin yi. Wanda a daidai wannan lokaci sai muka hango yanayin yadda Sunusi Lamido Sunusi ya fita ya je sallarsa a masallaci na gidan sarkin, wanda shi ma kuma mai martaba tsohon sarkin Kano ɗin Aminu Ado ya fita shi ma ya je sallarsa, wanda kuma magoya bayan Aminu Ado suna buga ganguna suna nuna ba a sarki biyu a Kano. Ma'ana dai su Aminu Ado Bayero suka sani. Sai dai fa a zahirin gaskiya gwamna ya halarci ɓangaren inda Sunusi Lamido Sunusi hawa ne a cikin jihar ta Kano, wanda ya je kuma ya taya shi murnarsa, wanda kuma a dangane da hakan ya sha ƙalubale wajen mutane, wanda har ta kai ta kawo aka taso ga da rigimar masallacin Idi, irin rusau da ya din a masallacin Idi, yayin da mutanen Aminu Ado suke kalubalantar gwamnan jihar Kano da cewa ba shi da ilimi. Saboda wannan abin da ya aikata aiki ne na marasa ilimi, ya koma makaranta ya je ya samo ilimi. Duba da a dokance ko kuma a hukumance babu wata doka wacce ta ba da damar da cewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya je ya rushe masallaci ko kuma mu ce je ya rushe shagunan da suke masallaci na masu neman abinci. Wane ne ya gaya masa sallar Idi tana gaba da yanayin yadda za ka je ka nemo wa iyalinka abinci, ka je ka kai masu domin su samu su tsira da mutuncin su su ci abincin? Lalle babu shakka wannan tunani ne na Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen rushe shagunan, amma kuma addini bai yarda da wannan ba. A zahirin gaskiya ma idan baka je masallacin Idi ko ɗaya ba dan ka mutu, Allah ba zai tambaye ka ba, in ji magoya bayan Aminu Adan. Amma idan ka mutu kana ciwo da iyalinka haram, ko kuma baka iya ciyar da su, kuma baka iya ci da kanka kai ma, to a karan kanka ma fa Allah zai iya ma hisabi a matsayinka na musulmi wanda ya yarda da Allah ne mai bayarwa. Me yasa baka tashi ka je ka nema ba? To ka je wajen neman naka an rushe ma abin da kake nema akan cewa wai za a yi masallacin Idi ko kuma za a yi sallah. Wannan ba daidai ba ne. Hakika idan da a ce mu shugabanninmu za su yi koyi da ƙasashen da aka ci gaba irin su Saudiya, da ma ba za a ware wani waje a ce wai shine masallacin Idi ba. A irin su Saudiya ƙasashen, lalle babu shakka za mu duba mu ga duk masallacin da ake sallar Juma'a a cikinsa ne ake zuwa ana sallar Idi. Babu wani waje, wani fili da aka ware aka ce wai anan ne za a yi sallar Idi. Sai dai akan wannan magana kuma al'umma sun kalubalanci wannan matashi, yayin da suka bayyana masa cewa Maka da kuma ita Najeriya ba ɗaya ba ne. Masallatan da suke cikin garin Maka sun isa su ɗauke adadin nauyin mutanen da ba a tunani. Amma kuma wannan masallaci da yake a cikin jihar Kano ba zai taɓa iya ɗauke adadin mutanen da suke zuwa masallacin Idi ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Akan hakan aka kalubalanci shi kansa wannan matashi mai ikirarin kare haƙƙin Aminu Ado da kuma sukar gwamnatin Kano, wato ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. A nan ɓangaren kenan. Wanda kuma a ɗaya ɓangaren yanayin yadda aka gudanar da abubuwan shagulgulan sallan ne, yanayin yadda Sunusi Lamido Sunusi ya fito ya nuna godiya ga ɗaukakin mutanen da suke goyon bayansa ne, wanda kuma yake nuna murnarsa da farin cikinsa wanda ba za ta misaltu ba, wanda kuma huɗubarsa an ce ya yi caccaka ne a dangane da raddi da kuma martani, wanda kuma an tabbatar da cewa huɗubar tasa ta shafi tsohon sarkin Kanan Aminu Ado. Sai dai a wannan ɓangaren ma magoya bayan Aminu Adon har yanzu suna kan tsinin ganin cewa ba za su taɓa yadda da cewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sauke Sunusi ya ci lalas ba, ko kuma Aminu Ado ya sauka daga kan a sarautarsa ta cikin jihar Kano.
Lalle babu shakka wannan kalubalance kalubalancen ne dai da ake ta samun ɓangaren magoya baya, waɗanda kowanne da irin fahimtar su, wanda kowa yana ganin cewa ga wanda zai marawa baya, wannan yana sai Sunusi, wannan yana sai Aminu Ado, wanda kuma aka nuna cewa bai kamata a ce sarki biyu ne a jihar Kano ba, hakan ba zai yiwu ba. Amma dai lalle babu shakka a shi kansa Sunusi Lamido Sunusin a daidai wannan lokaci waɗansu mutanen suna zargin cewa ya yi watsi da umarnin 'yan sanda, wanda ake ganin cewa kamar ya fita hawan, wanda kuma hakan yake nema ya tabbata, wanda hakan ne aka tabbatar da cewa idan dai har ya yi hakan to fa ya karya dokar da 'yan sandan suka sa masa. Sai dai waɗansu mutanen dama suna zargin 'yan sandan sun kafa wannan doka ne a dangane da tunani guda biyu. Tunani na farko shine yanayin yadda suke yi wa waccan gwamnati aiki, wato dai tsohuwar gwamnati ta jihar Kano jam'iyyar APC, a zargin shi ma da gwamnan jihar Kano yake Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda idan dai har haka ne yasa suka sa dokar, to lalle Sunusi dama bai kamata ya bi ba. Waɗansu zargin da suke kenan magoya bayan Sunusin, shi yasa ba sa ganin laifinsa. To a ta wancan ɓangare kenan, yayin da rigimar ta zama ɓangarori ɓangarori da dama. Nan ɓangaren kuma, zaman Sarki Aminu Ado Bayero babbar barazana ce ga Gwamna Abba, cewar Hotoro. Lalle babu shakka wannan rigimar ta zama ɓangarori ɓangarori da dama, yayin da kowa da irin abin da zai faɗa. Mataimakin gwamnan jihar Kano kan sababbin kafafen yada labarai Salisu Yahaya Hotoro ya bayyana hakan ne a shafinsa na Facebook, kamar yadda ya ce, zaman Sarki Aminu Ado a gidan sarauta na Nasarawa barazana ce ga gwamnan jihar Kano, wanda kuma shine babban jami'in tsaro na jiha, domin kusancin gidan da gidan gwamnati. Lallai babu shakka wannan babbar sanarwa ce wacce shi kansa a Salisu Yahaya Hotoron yake so ya bayyana wa gwamnan jihar Kano ɗin. A wannan rana kowa ya ga wani faifan bidiyo da yake yawo wanda wasu gungun 'yan daba ke zaune a gidan sarki na Nasarawa tare da tsohon sarki Aminu Ado Bayero suka kai wa tawagar gwamnan jihar Kano hari ta hanyar jifa da duwatsu. La'akari da kusancin gidan gwamnatin jihar Kano, to ya fa zama wajibi a fitar da Aminu Ado Bayero daga gidan domin samun zaman lafiya, a cewar Hotoro. Hakikanin gaskiya Salisu Hotoro ya yi matuƙar jan kunne haɗe da bayyana wa gwamnati irin kuskuren da take neman tafkawa a dangane da barin Aminu Adon a kusa da gidan gwamnati, duba da irin sharrukan da suke tare da shi, wanda ya bayyana wa manema labarai haka kuma ya bayyana a shafin nasa na Facebook. Wannan kenan masu mu ne da kullum rigingimun da suke faruwa a jihar Kano kenan na fannin masarauta. Ku ci gaba da bin mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ce.